Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. What's the ruling of a man who doesn't take care of his wife and chooses to add another wife? Just by mere reading of the question, one can say with certainty and without fear of contradiction that the question is written by a woman. So a man doesn't take care of his present wife and he go ahead to add another wife. If you can't take care of even one wife, Islamically, you are not allowed to add another, because it is a responsibility that Allah subhanahu wa ta'ala will question you and interrogate you about it in the Day of Judgment. Na'am? Oh, a ci gaba da Hausa, na ga tambayin da Turanci ne.
Ba rubuta Hausa. Ba iyawa.
Ai su suna rubuta Hausan.
So the one written in English should be answered in English. And the one written in Hausa should be answered in Hausa. Am I correct? Second question. Regarding menstruation, after the normal days of a woman's period, but she keeps bleeding, what is the ruling? If, for example, the normal time or days of woman's period is 5 days, after the expiration of these 5 days, the blood keeps bleeding. What she should do is she should add another 3 consecutive days. She has to wait for the sixth day. If the blood stop, she can simply take her bath and continue with her spiritual activities. If it keeps bleeding, she has to wait for the second day. If it keeps bleeding, she has to wait for the third day. If it stops, she can simply take her bath and continue with her normal activities. But if it keeps bleeding after the third days, if you add the first 5 days with the 3 days that she increased, we have how many days? 8 days. Even if the blood stopped or didn't stop, she can simply take her bath. She can continue to pray. And even her husband is allowed to come to her. Do you get it? So that's what she should do. But if another subsequent months come, what she will do, now her normal period is 8 days, no more 5 days. If the blood keeps bleeding, she wait for 8 days before she increase another 3 days. But she cannot increase if she realizes that if she increase another 3 days, the number of days will exceed 15 days. Because normally, women's period doesn't exceed 15 days. She can simply take bath. It is normal period. Maybe she can consult her doctor. What's the ruling of giving away gifts to your family as a wife, whereby the husband gets jealous or refuse? Under Islamic law, a wife has a right of possession. She has a right of possession. She can possess her property. Owned by her, belongs to her 100%. But when it comes to giving it away as a gift, she has to consult her husband. That is Islamic ruling. She has to consult what? Her husband. But the husband is expected to encourage her. He is expected To encourage her, not to discourage her. Because giving out sadaqah is an act of ibadah, more especially to her family, to her relatives. So it's giving of paramount importance. But the fact remains that she should consult her husband before giving away the gift. What's the ruling of a husband who doesn't spend a penny on his wife, which leads her to be taking his money? O matan sama akwai wanda suke buƙata fassara Hausa. To mata a sama suka ce a fassara musu da Hausa, akwai wanda ke da buƙata a fassara da Hausa. Menene hukunci mijin da bai kashe ko kwandala akan matar shi, ko kucika bai kashewa akan matar shi, wanda ya jawo matar ta rinka ɗaukan kuɗinsa tana biyan bukatu ba tare da izinin shi ba? Wannan miji ya yi laifi, abin da ya aikata haramun ne, dole ne ya ciyar da ita, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Dole ya ba ta tufafi, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dole ya ba ta wurin zama, askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum. Ina fata fahimci wannan. Ya saya mata kayan kwalliya duka gurgurdan halin da yake da shi, ba ce abin da ya fi ƙarfin shi ba, gurgurdan abin da zai me zai iya. To idan ya ƙi yayi, ita kuma matar ta saɗaɗa, ta ɗauka ba da izininsa ba, ta biya wannan buƙatar da ya zama dama dole ya biya mata, amma ya ƙi biya, ba ta da laifi a wajen Allah madaukakin sarki. Dalili shine hadisin matar Abu Sufyan, Allah ya ƙara mata yarda. Ta zo ta ce, ya Rasulallah, mijina Abu Sufyan marowaci ne, yana da tauri, tauri ya ci tauri, tauri kiki, baya bani abinci da ‘ya'yana wanda zai ishe ni, ya zan yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ki ɗiba daga cikin dukiyarsa gwargwadon abin da shari'a ta amince da shi wanda zai ciyar da ke da ‘ya'yayenki, ko ba da izininsa ba, baki laifi ba. Baki me ba? Bai ba. Amma wajen ɗiba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil ma'ruf, gwargwadon abin da zai ishe ki. Kar kuma wajen ɗiban ki wuce gona da iri. Ina fata fahimci wannan. In kika wuce gona da iri kuma kin zama mai sabon Allah madaukin sarki. Amma dai zaman abin da kika ɗauka, kin ɗauka ne don abinci ko don tufafi ko don magani ba lafiya ko wani abu mai kama da haka nan, larurori na rayuwa da Allah ya ɗora wa mai gida yayi, amma ya ƙi da gangan yana da hali, to ya halatta ki ɗauka ki, musulunci ya yi da baki saba Allah ba. What's the ruling of a husband who admires other women than his wife? Menene hukuncin mijin da matan waje ke burge shi ba matan shi ba? Su ake burge shi? Matan waje. Miji ne mai kalle-kalle, mai kalle-kalle da dube-dube da leke-leke. Na'am, ya saba wa Allah madaukin sarki. Yana na matsayinsa ne aikata haram. Dama makasudin da yasa aka ce kai aure, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah ya ce ka faɗa masu imani su rintsa idanunsu su daina kallon mata a waje, sannan su kiyaye farjojinsu kar su yi zina. Annabi ya ce matasa ku yi aure domin aure ne zai taimake ku ku rintsa idanunku. Saboda haka haramun ne miji ya je ya zauna kan dakali ya ta kura wa matan mutane ido da waɗanda ke wucewa. Su ke burge shi, su ke ba shi sha'awa, ba ruwan shi da matar shi. Bahaushe ce an yi ta ɓarawo, a dawo a yi ta mabisau. Ke matar kuma ke za ki taimaka masa wajen tsallakar da shi daga fada wannan haramun ne. Ta wace hanya? Ta yi masa kwalliya, wanka akai-akai. Karki biya wa ɗabi'a turawa. Bature sai sati guda bai wanka ba a ba abin da ya dame shi. Sai dai ta ɗan feshe-feshe. A ki zama mai wanka da kwalliya da kwalisa da rangwada. Ina fata fahimci wannan. Ke aka ɗora wa nauyin ki jawo hankalinsa har ya sha'awar ki. Hatta rigimar da ake yi tsakanin mata guda biyu, rashin gane shari'a na mata ne. Da shari'a ta ce in kana auren mata guda biyu ka raba musu kwana, in kai ɗaya nan kai ɗaya nan, ko in kai biyu nan kai biyu nan.
Kwanan aka ɗora maka ka raba musu. Me za ka cikin ɗaki in za ka je ka kwana nan ba a ɗora maka rabawa ba. Ba a ɗora maka adalci a kai ba. Me aka ɗora maka adalci? Ka kwana a ɗaki. Me za ka yi ka kwana a ɗakin nan ba a ɗora ma adalci akan wannan. Yana cikin walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba ku iya adalci akan wannan. Yanzu wannan kuma aikin matan ne. Ita ce aka ce ta sanya da za ta ja hankalinka. Ko? Har kai sha'awarta. Ta san yadda za ta iya riƙe ka fira har ku daɗe kuna fira ba ku yi bacci ba. Ita wannan ta iya fira, ta shirya labarunta, ka zo kana taɗi, ta sha kwalliya, ga turare, ga turaren wuta, ga fara'a, ga murmushi, ga hila irin ta ma sai ka ladan ya kira a salatu baka san a salatu. Laifin ka ne? Ita kuma wannan dukun dukun ta ki wanka, ta ki abin nan, yadda ta fito kicin haka ta shigo ɗaki. Tana ƙarni wal hamhamatu da hamhamatu. Yan labaran ka duka kafin ƙarfe 10 na dare sun ƙare. Dole ka riƙa gingiri. In aka ce sai ka ba za ka yi bacci ba sai ƙarfe 4, amma adalci ba maka adalci ba. Ina fata an fahimci wannan. To ta taimaka wa mijin wajen yadda zai yi sha'awar ta ba sha'awar matan ba, amma ta yi iya ƙoƙarin ta, amma saboda shaidan ya mata fitsari aka ake sha'awar mata a waje. To wannan bayan ma zunubin da yake da shi na kallon matan kuma akwai cin amana matarsa ta gida a ciki. Allah ya tsare mana. A husband who doesn't keep his promise, mijin da baya cika alƙawarin yi wa matar shi. Kaka da kai wa matarka alƙawarin da ba za ka cika ba. Haramun, yana daga alamomin munafiki ko? Wa iza wa'ada akhlafa. What's the ruling of a man who doesn't take care of his wife? A mun ansa wannan shi. Na gaba. Ina so don Allah a yi wa ɗan uwana addu'a. Yana kwance a asibiti wata 2. Na gode. Joseph Zahiru Mustapha. Allah ya bashi wannan ɗan uwa sauƙi. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Sai mu ci gaba da sanya cikin addu'a. Allahumma shfi anta shafi la shifa illa shifa'u. Shifa la yughadiru saqama. Wannan take cewa during Salat al-Fajr you have already done one raka'a and you are doubt of one sujud. What's the ruling? Tana yin sallah asuba, ta yi raka'a ɗaya, amma tana kokonto ta yi sujada ɗaya ko ba ta yi sujada ba. Kokonton da kike yi, kina yin kokonton a raka'a da kika riga kika yi ne, ko kina yin kokonton a raka'a ta biyu da zaki yi? Idan a raka'a farko kin gama ta sai ki kokonton na yi sujada ko ban yi sujada ba, to ki ɗauka baki yi sujada ba. Ki ɗauka baki me ba? Baki yi sujada ba. To ya zaki? Ɗayan biyu sai ki zaɓi ɗaya. Ko dai ki dawo ki yi sujada sannan sai ki miƙe ki ci gaba da karatu. Ko kuma raka'ar gaba ɗaya ki jifa da ita, ki ɗauka baki raka'a ko ɗaya ba. Sannan sai ki raka'a ɗaya ki sake kawo raka'a ta nawa? Raka'a ta biyu. Duk wanda kika yi a cikin wannan yayi. Sai dai kowanne kika aikata bayan kin kammala zaki sujadar ba'adi. Zaki me? Sujadar ba'adi. Idan kin dawo ne kika sake sujadar, kin ga abin da kika ƙara kamin ki dawo ki sujadar, kin yi ƙari, ba'adi ta kama ki. In ma kin jefar da raka'ar ne kika gina sabuwar raka'a, saboda raka'a da ba sujuda ba ta zama raka'a ba, nan ma dai ƙari kika yi. Ko? Saboda haka wanda ya ƙari a sallah me zai yi? Zai sujadar ba'adi. What's the ruling of a husband who spend more money on himself and family and less on his wife? Me hukuncin mutumin da yake kashe kuɗi da yawa wa kansa da iyalansa, amma matarsa ya kashe mata kuɗi yan kaɗan? To ban san su wane ne iyalan ba, domin matar ya kamata ta zama tana cikin wa? Tana cikin iyalan. Idan kuma tana nufin yan uwansa ne na jini take nufi da family, sai ya kashe wa kansa ya kashe wa danginsa, amma matar baya kashe mata. To ana abin da shari'a za ta duba, ba nawa ya kashe wa kansa shari'a ke kallo ba, ba nawa ya kashe wa ƴan uwanta shari'a ke kallo ba. Abin da shari'a take kallo shine ya ba ta haƙƙinta ko bai ba ta haƙƙinta ba. Idan ya ba ta ciyarwa wacce ta dace, ya ba ta wurin zama, ya ba ta sutura, ya ɗauki nauyin iliminta da kayan kwalliyarta, ba ta lafiya ya ɗauki nauyin jinyarta. Wayannan su ne buƙatunta na dole, ya ɗauki nauyinsu. To me ya kashe wa kansa, me ya kashe wa ƴan uwansa, wannan bai shafe ta ba. Ina fata fahimci wannan. Me ya kashe wa kansa, me ya kashe wa ƴan uwansa bai mai ba? Bai shafe ta ba. Matukar ita an ba ta haƙoƙin da ya kamata a ba ta.
Amma idan ya zama haƙoƙin da ya kamata ya bata bai bata, ya zama mai son kai, ta kan shi kawai yake yi da dangin shi, to gaskiya wannan zalunci ne. Domin matar ta fi 'yan uwansa da dangin shi haƙƙi a kan shi. Ta fi wa 'yan uwansa da dangin shi, da wataƙila 'yan uwansa da dangin shi ba ma kowa ke da gadon sa ba da zai mutu yau. Amma ita ba, ko dambe ake sai an bata gadon ta. Ina fata fahimci wannan. Saboda ka ta fi shi haƙƙi. Dole in ka tashi kula, ka kula da matanka da 'ya'yanka, sannan kuma ka tsallaka ka kula da 'yan uwa da dangi, sannan kana ma iya ƙara tsallakawa ka kula da sauran talakawan gari wanda kake da halin da zaka taimaka musu, baka aikata laifi ba. What's the role of a husband who spends most of his time with his friends? Mutum ne wanda shi kullum time ɗinsa na abokansa ne, matar shi ba ta da lokacin shi. Wannan ya saba wa Allah. Ya saba me? Haƙƙi ne nata ka zo ku zauna ku fira ka ɗebe mata kewa. Haƙƙi ne nata. Ran da Allah ba mu dama za mu muku lecture akan hira da mata, ka zauna da mata ko ku hira. Yana buƙatar lecture musamman akan wannan. Domin maza da dama sun yi rauni akan wannan. Kullum yana waje ko yana majalisa, wani suna da wata majalisa su can zai je na fira. Wani ma ya dawo cikin gidan bata tsira ba, sai ya zo ya kunna talabijin ya kura wa talabijin ido kuri. Ke wanka ta zo ta zauna kusa da shi ta rasa me za ta yi. In ta dan taba shi haka shi kira labari jira jira jira. Wannan ba wannan talabijin ya auro ba ita ya aura ba. Wani kuma ya ta fama da laptop. Ya dawo gida kuma ya ɗauko laptop sai danne dannen banza da wofi yake. Da ma abin da yake wani abu ne da ya shafi ofis ɗinsa da dole sai ya yi na hanyar abincinsu, aka ga abu mai kyau ne yake. To za ka samu wani ma game yake ko wani leke-leken banza da wofi. Wani ya ɗauki iPad ya riƙe, wani kuma sai ya dawo ya ɗauki waya ya shiga Facebook. Dama ya yi ne ba a gida ba. Wannan yana daga abin da ya raba ƙauna tsakanin maza da mata. Sai ka ga miji dama sun yi ne daban, ko shi yana gida, tana gida, shi yana wajen aiki, ko dukansu ma suna wajen aiki. Dare ya yi kuma yanzu lokacin da ya kamata su zo a zauna, ya bata labarin abin da bata sani ba, ta bashi labari, ya sanya yara suka tashi, ina aka kwana, ina aka tashi, kuma shi ma sai ya ɗauko. Ita tana WhatsApp, shi kuma na Facebook, ko tana shi yana game, ita tana Instagram. Kaga sai ka ce aljanu. Kawai mutum yana haka yana ta wani danne danne, ita ma ga ta a zaune kusa da shi ba, sai wani danne danne take. Can sai ta fashe da dariya, ya ce menene? Sai ta ce kaga wannan ai mahaukata guda biyu ko aka tara su. Wannan sakarci ne na ƙarshe. Ina fata fahimci wannan. Abinda malamai suka ce, bayan sallar isha makaruhi ne fira a waje. Daga an yi sallar isha ba aiki zaka je na neman abinci ba, ba zuwa zaka yi wani taro na amfanin addini ba. Ana sallar isha koma cikin gida. Baka da abokin fira sai wa? Sai matarka. Daga an yi sallar isha wal fawru da gaggautawa, fararun farilla da shige cikin gida. To wani ka gaishe a cikin gida bayan sallar isha, to akwai rikicin da ya faru a gari aka fa doka ta baci. Amma ba wani da ka gani. A ƙara karanta wata mai ko abu ne? Ba ki a ƙara. To ga wani mai tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh, the believers are protectors of one another. The strong protect the weak. Can a woman marry a man who she is stronger than in ibadah? Is it advisable or even a duty to help strengthen your husband's iman? That's the question. Tambayar tana da muhimmanci sosai. Musulmai yanzu aka gaya mana yan uwan juna ne. Akwai taimakekeniya tsakaninsu. Mai ƙarfi ya taimaki mai wa? Mai rauni. Sai take cewa to tunda mai gida shine shugaba, shine jagora a cikin gida. To sai zama na mace ta fi mijin ƙoƙarin ibada. Ina fata fahimci wannan. Ya halatta ta aure shi, sannan idan ta aure shi za ta iya tsayawa tsayuwar daka ta ga sai ta ƙarfafa imanin shi. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Ai dama an ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Mu'minai maza da mu'minai mata ƴan uwan juna ne, inji Alqur'ani mai girma. Suna umartar juna da abu mai kyau, suna hani da me?
Da mummuna. Saboda haka ya halatta mace idan ta fi miji ƙoƙarin ibada ta taimaki mai gida wajen ƙarfafa masa. In dare yayi, ƙarshen dare bai tashi ya je sallar jami'i, ta tada shi. In ya saba da wannan bai tashi na fila ƙarshen dare, ita kullum sai ta tashi ta rinka tada shi. Ranar Laraba ta bashi shawara, ta ce mai gida, gobe fa Alhamis, ko za mu yi shiri mu tashi da azumi? Ta taimake shi ko taimake shi ba? Ya ce a to ke ne na baki dama ki yi, amma ni gaskiya kin san gobe zan yi ne a ofis, ba zan yi azumi ba, amma zan wuce ba ne in kawo kaji da ɗanyen kifi, ni kuma in ciyar da mai azumi. Ke kin samu ladan azumi, ni na samu ladan ciyar da mai azumi. An dai samu ci gaba ko ba samu ci gaba? An samu ci gaba. Wannan abu ne mai kyau. In ma ka samu mata da ke wannan, ka ƙara gode wa Allah wacce take tarairayar imaninka. Ka daɗe baka ziyarci yan uwanka ba, ta tuna maka. Ka daɗe baka aika wa gwaggwanka da ɗan kuɗin kati ba, ta tuna maka. Ka daɗe baka yi wani aiki na alkhairi ba, ta tuna maka. Ka yi wata 6 baka sauke Qur'ani, ta ce mai gida fa na lura wata 6 baka sauke Qur'ani a gidan nan ba. Ya kamata ko rabin izo ka dinga karantawa a kowace rana, kaga a wata kaza zaka sauke. Ta kuma rinka tunatar da kai, tana ƙarfafa ka. Irin wannan mata mata ce mai albarka. Ba sai a shirya ba, ko kuɗi ta bi ka kuɗi, halatta ta rinka baka sadaka. Ta rinka baka sadaka, kai kuma kai bismillah ka karɓe, kar ka ce to baka da shi, ta take da shi. Kar girman kai da bai ka ce kai billahi da zai za ta rena ka. Wannan bai sa ta rena ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi mata su yi sadaka. Abdullahi dan Mas'ud matarsa ta bi shi kuɗi. Da ya dawo gida ta ce to annabi ya wa'azi mai sadaka, da in ba wani tun da kai ne mijina kuma kaka talaka, ai gara in baka. Ka tambaya mana annabi, in annabi ya ce ya halatta sai dinga baka. Yayi shiru ya ce to gaskiya kin kawo shawara mai kyau. Yasa amma ina jin kunya, ba zan iya zuwa tambaya annabi ce ya halatta mata ta ba sadaka. Amma yanzu da za a ke na baki dama ki je ki tambayo da kanki. Haka ta tashi ta je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ga annabi tare da baki, kunya ta sa bata karisa ba. Tana nan tsaye sai ga wata mata, ita ma yar Madina. Bayan sun gaisa, ya ake ciki? Mata ta ce ina so in je ne wa annabi tambaya ne sadakar da ya ce mai nan ko zan iya ba mai gidana. Mata na da masa ta ce ƙwarai da gaske, ni ma abin da ya kawo ni kenan. To mu tsaya. Suna tsaye sai ga Usama dan Zaidu ya zo zai wuce. Dama ta san shi, tare suka hijira daga Makka. Ta kira shi, ta ce ga tambayar da muke so mu yi wa annabi, gashi cikin mutane ba za mu iya zuwa mai ba, amma kai je ka tambayo mana ka zo ka gaya mana. Ya je ce ya Rasulallah, ga mata can guda biyu sun zo da tambaya, ka ce su yi sadaka, za su iya ba mazajen su sadaka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su waye matan? Usama ya ce ɗaya kan na san ta, Zainab ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyu zayani, wace daga cikin Zainabobi da muke da su a nan Madina? Usama ya ce Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce ɗayar kuma ba Ansari ya ce ban santa ba. Amma suna tambaya ne akan ya halatta su ba mazajen su sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayar ta bashi sha'awa ƙwarai da gaske, shi yasa kaji har yana tambayar sunayen su. Yace maza da sauri ka gaya musu, kace in suka ba mazan su sadaka Allah zai ninka musu ladan. To in za ta iya baka sadaka ne ba za ta abin nan ba, duk da ta ƙarfafa maka ko ƙarfin tuwo ta bi ka wani zai maka duka ya halatta da ƙwace ka. Ko zara lafiya. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da aka ce za mu ansa. Assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan Sheikh. Allah sa mu ji kuma mu yi aiki da wannan wa'azi mai ɗimbin amfani. Za mu ansa tambaya ɗaya ko biyu ko uku saboda ƙarancin lokaci, ba adalci ba ne mu bar ku a rafa a tashi, bai dace ba. Shi yasa saboda Allah kuma za ka yi tambaya, ka yi tambaya dangane da maudu'in da aka tattauna. Ga mata sun rubuto duk tambayar su akan maudu'in da aka tattauna. Shi yasa da Allah kada ka fita akan maudu'u, alabashin mu ci amfanin wannan zaman insha Allah. To Alhaji Masaud, bismillah.
Salamu alaikum. Malam, tambaya na shine kan shirin mata a nan garin. Wato an ce wai mu tausaya musu. Idan kana tare da mace ba ta shiri da addini ya ce mu yi ta su yi, to kana da hanya ka sake ta ko kuma ka yi haƙuri da ita. Idan kuma an je jihar, in an je kiyama, kan yi responsible ko kuma ita na ta wannan problem ta. Salamu alaikum.
Idan kana tare da mace sai mace, tambayar da yake shine kana zaune da matarka a nan London, iskar London ta hura ta da sanyin London ɗin nan, sai ta ce ba za ta yi wa Allah biyayya ba. Wannan yasa ta bijire wa dokokin Ubangiji. In fita za ta yi ba za ta shiga musulunci ba, komai za ta yi ba za ta yi na musulunci ba. Ya za ka yi da ita? Ka sake ta ko kai ta haƙuri da ita? In kai ta haƙuri da kuma kuka mutu kuka je lahira, kai za a tambaya ko ita za a tambaya? Shi ne tambayar ko?
Shi ne haka rai.
Na'am.
Akwai kuma yara.
Idan mace kai iya ƙoƙarin ka wajen ɗora ta akan hanyar da ya kamata ta bi, ta bijire ta shiga hanyar banna, ba sakin ta zaka fara yi ba.
Abinda za ka fara yi shine fa'izuhunna, wa'azi za ka fara yi mata. Ka ɗauki matakin yi mata wa'azi. Idan kai ma bai yi nasara ba, ka ga liman tana sauraron shi sosai, in ka kira shi mata wa'azi za ta karɓa. Kira liman ya mata wa'azi. Shine wallati takhafuna nushuzahunna fa in aka ce nushuzi shine yin tawaye wa umarnin mai gida, ko da wani irin umarni ne. Ina fata an fahimci wannan. Yanzu ya umarce ta da addini da bin Allah taki, abin da zai mata shine mai wa'azi. Idan duk matakin da ya kamata ka ɗauka na wa'azi ya gagara, sai Qur'ani ce wahjuruhunna fil madaji. Kana yi kaurace mata a wajen kwanciya. Idan kaurace mata wajen kwanciya ya gagara, Qur'ani sai ce wadribuhunna. A nan za ka iya dukanta. To a ƙasa irin wannan kada ki mata ka kuka je kotu, ka shiga rikicin da baka san kanshi ba. Ina fata fahimci wannan. Shi ma musulunci ba yana son a daki mace ba ne, musulunci bai san dukan mace. Duka ma da aka ce wadribuhunna shine malamai suka ce darban ghayra mubarra, dukan da ba zai cutar da ita ba, ba zai karya mata kashi ba, ba zai kumbura mata fata ba, ba zai fidda mata jini ba, ba zai ji mata ciwo ba, ba zai mata launi ba. Ina fata ka fahimci wannan. Na tarbiyya na me irin dukan da uwa take wa ɗanta, wani lokaci tana yi tana kuka ma saboda san shi da take yi. Shi ne irin dukan da aka halatta maka kai wa matarka. Ba ka samu matarka ka rinka dukanta ka zama kamar Mike Tyson kana kai dambe da naushi a cikin gida. Wannan Islam bai yarda da shi ba. Manzo Allah ya ce masu dukan matansu wa'annan ba sa cikin mutanen kirki a cikin ku. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce baka jin kunya da ranar ka take ta sai ka ce baiwa, kuma in dare yayi ka lallabo ka ce ga ka ka zo, ba za ka ji kunya ba. Kenan Islam ma bai son duka, amma idan take bin Allah na faɗakarwa ne. Ina fata an fahimci wannan. Idan inda kake akwai dokar da ta hana yi wannan, dama ba an ce wajibi ne sai ka yi ba, ba ta chance ne. To in wanne ya gagara sai a wuce mataki na gaba. Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Sai a samu wani cikin yan uwanka da wani cikin yan uwanta, ku haɗu ku zauna, ga ka ga ɗan uwanka ga ɗan uwanta. Ina fata fahimci wannan. Ga abin da take, ga abin da take, na mata wa'azi ta ki ta gyara. Ke eh, me yasa ba za ki gyara ba bayan gashi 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 gashi? Idan aka fahimci cewa za ta iya gyarawa, ku ci gaba da zama, sai ta gyara a ci gaba da zama. Dan musuluncin ba sakin yake so ba. Idan aka fahimci cewa ba za ta iya gyarawa ba, to a nan haramun ne ka zauna da ita, ba za ka zauna da ita. Ina fata ka fahimci wannan. Anan ka rabu da ita. Idan har ka rabu da ita, wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Allah ya ce ya maka alƙawari sai ya baka matar da ta fita. Shi Allah ya ce ka bar masa wannan, shi kuma abin da zai maka kenan. Ita kuma Allah zai hada ta da mijin da sai ta rinka kuka tana in ba dan kaddara ba ya zan baro gidan wani in zo gidanka. Sai ta haɗu da mijin da za ta ga cewa kai kafi mijin dacewa. Ina fata mai wannan, saboda kai ke da gaskiya, baka cuce ta ba. In ita ce ka cuta, ita Allah zai ba miji na ƙwarai, kai kuma ya haɗa ko da wacce za ta ba sai ta hama da gyaran kafirci. An gane wannan? To idan kaddara ta sa ta rasu ta mutu alhali kana cikin wannan process ba a gama ba, in aka je lahira ita za a tambaya ba kai za a tambaya ba. Ka gane wannan? Amma idan an gama process ɗin nan duka ya tabbata ba za ta gyara ba, kuma ka je kana son ta ba za ka iya rabuwa da ita ba, ka ci gaba da zama da ita, to aka je lahira kai da ita duka za a tambaya. Ina fata ka fahimci wannan. Da wata gida da cewa za ta yi ba za ta yi kwanciyar aure da kai ba, da ƙyar ka yi haƙuri shekara 3. To dan me ka haƙuri da ita ta bijirewa Allah? Allah ta'ala ya samu dace.
To ga tambaya kuma nan ya shek.
Na'am, Sheikh, tambaya na kamar kashi biyu ne. Na farko,
Kada ya yi sauri.
bai da sauri. Bayani kamar mantuwa cikin sallah. Shine mai shi ya manta sujada guda yayi ko biyu. Sai cikin wannan mantuwa sai ya bar sallan gaba ɗaya ya sake sabo. Ya hukunci?
Ba a son barin sallah gaba ɗaya a sake sabo, sai in ta kama dole. Ina fata an fahimci wannan. Tambayarsa shine mutum ne yana sallah sai yake kokonto, ya yi sujada ɗaya ne ko sujada biyu, ko ya yi raka'a ɗaya ne ko raka'a biyu. Sai ga to bari abin da zai ma sallah bari ya mata sisi condemn gaba ɗaya ya sake sabuwa fresh one. An gane wannan? To kuskure ne. Ita sallah in ka fara ta, Qur'ani ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Ai yanzu sallah ce kake, aiki ne mai kyau ko ba mara kyau, to kakka bata shi gaba ɗaya. Idan an samu irin wannan ɗayan biyu, in sujada ce kake kokwanton biyu kai ko ɗaya kai, bana alal aqal, sai ka gina akan ƙarami, sai ka ɗauka ɗaya kai ba biyu kai ba, sai ka dawo ka ƙara yin ɗaya.
Ba ka jona raka'a ta tashi ba? In kana kokwanton raka'a biyu ne ko raka'a ɗaya ne, ka ɗauka kawai raka'a ɗaya kai ba raka'a biyu kai ba, sai ka ƙaro raka'a ɗaya, sai ka yi ne, sai ka sujjada ba'adi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dama raka'a biyun kai sannan ka sake ƙaro ne, sun zama raka'a nawa? Raka'a uku. Sallah kuma asalin ta raka'a nawa ne? Biyu. Sallah ce mai shafa'i, sai ta koma yanzu mai wutiri, sai ce shafa'ana lahu salatahu. Wayannan raka'o'i guda biyun da ka ƙara sai su mai da sallar ka ta zama shafa'i kamar raka'a huɗu kai. Ina fata fahimci wannan. Ta gyara maka sallah. Idan kuma dama raka'a ɗayan kai sai ka ƙaro ɗaya, dama sallar ka daidai ne. Sai manzon Allah ya ce to su wayannan raka'o'i guda biyu sun turmusa hancin shi a ƙasa. So abin da aka fi so sallah in za ta gyaru a gyara ta, maimakon a yi me? A yi kwandemin ɗinta a yi sabuwa. Amma idan kai kwandemin ɗinta kai sabuwa, sabuwar ta yi ko ba ta yi ba? Sabuwar ta yi, Allah ya karɓa. An gane wannan? Na.
Na tambaya na cikin bayani da ka ce in dai
Liman ya ce tambaya uku za a ansa, yanzu an ansa guda biyu.
A guda.
To yanzu dakata, bari mu je Malam Shaibu.
Ka muna malam Allah Jafar, ka muna bayani wurin aure.
Na.
Kamar za a daura aure, yadda za a wakili.
Yadda za a siga.
Shin an ya wurin daura aure a kawo matan wurin daura aure a daura aure
A ita mata ba sai an kawo ta wajen ɗaura aure
an ya yi ko?
ba. Gaskiya dai ya zama kilafin sunna. Aure a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi ba a saba ɗauko ita ba mata a kawo ta wajen ɗaura aure. Amma dan ta zo wajen ɗaurin aure ba za a ce ta saba wa Allah ba, matuƙar ta zo cikin shiga na musulunci kuma ba inda maza suke zaune ta zo ta cuɗanya tare da su ba. Wataƙila wajen ɗaurin auren akwai inda mata suke me? Suke zaunawa, sai ta je inda mata suke zaunawa ta zauna aka ɗaura aure. Aure yayi, babu abin da ya shafi aure. Ina fata an fahimci wannan. Babu abin da ya me? Babu abin da ya shafi aure. Aure yayi, sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe?
Eh, haka.
Ga malam.
Sarkin dawaki.
Tambaya ta, malam, shine
Sarkin samari.
Sarkin dawaki.
ina
Sheikh Ismail, kai ma an ce sarkin samari ne. To ga wani sarkin samari, kai na Belgium ne. To ga na London.
To malam, ina laifin mutumin da ke sallah idan yara na nan ko da ɗan wasa suke kaji mutum na ya sallar sai?
A ba wanda ya sa shi.
Don abin da yawanci ne.
Yara suna ɗan ƙirine su in dai ba kaga za su yi fada cikin wani hatsari ba ne da ke da buƙatar sai an ceci rayuwarsu ko an taimake su. Ina fata an fahimci wannan. Aka mai da hankali ka kan sallar ka kai ta yi, bai kamata ma kalle kallon ka har ya ka kallo me ake a can, can ma me ake nan ina wannan nuna hankali bai kan sallah. Ana so in za ka yi sallah ka yi ta da me? Da khushu'i. Amma idan ka ga yaro zai salwanta ko zai yi abin da zai cutar da shi ko makaho zai fada rijiya ko wani abu irin wannan, ya ma halatta ka je ka kama shi ka riƙe shi ka aje shi a gefe kuma ka ci gaba da sallar ka ta yi. Ina fata an fahimci wannan. Na'am.
Da Allah sauran tambaya biyu yayi.
A kai ka ce uku an gama.
A'a, ya kara biyu.
Allow him.
Malam.
Kar a'a, ina faɗi ina zuwa ba batun alawa ba
Liman ne kuma
Ya yawa, ya yawa.
asusu.
masallacinsa ne, yana da fawa ya ƙara, yana da fawa ya rage.
Yau they were sleeping, suna kwana sun gaji, asusu ba za su har Birmingham, ba su da lokaci, kar a wahar da su.
Muna roƙo liman a tausaya wa al'umma.
Gaskiya the reason yasa nake faɗi.
Two wrongs cannot be right.
Na bismillah. Wa alaikum salam.
Correct ne a stop kawai. A yi ma mutane adalci.